نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa a cikin wannan wata mai albarka. Dukkan wani alheri da ke cikin wannan wata Allah ta'ala ya ba mu. Dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya yi rahama zuwa ga 'ya'yanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da ƙarshe wanda yake mai kyau. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na bakwai a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Yin akwai wanne ke guda ɗaya? A karatu shida da muka yi duka muna faɗan kafofi na sadarwa da ake samu kamar na talabijin da kuma rediyo da ke isar da tafsiri. Jiya an faɗi cewa an samu guda 66 da ke sanya wannan karatu da muke yi. Yau an samu na 67 daga ƙasar Nijar, shine hukumar gudanarwa na Canal 3 Nijar, daga ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma insha Allah ta'ala. A wannan yin Allah ne, don ba karamar magana ba ne a ce kuna zaune waje ɗaya ba ku kai wani takardar neman taimako ba, bayan Allah da ke son karatun a samu mutum akalla adadi da yawa su ɗauki nauyin rediyo da talabijin guda 67 a Afirka, ai babbar magana ce. Allah ta'ala ne ya san kaɗai adadin miliyoyin mutanen da ke bin karatuttuka da ake yi. Ba za ka san haka ba lokaci ka irin tambayoyin da ake yi daga ɓangarorin da suke zuwa, kamar da Ibrahim ke isarwa, za ka ga babu daga ɓangaren Afirka inda ake Hausa da baka jin tambayoyi suna zuwa wajen karatu ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa a matsayin aikinmu na ƙwarai. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana rahama dalilin wannan karantarwa da muke yi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. So da haka an samu 67 kenan. Sai kuma tambayoyi insha Allah ta'ala.
Na'am. Mai tambayan farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya na ita ce, mai ciwon sikila wanda rashin shan ruwa na tsawon lokaci yana ba shi wahala, zai iya ajiye azumi saboda cutar na ba shi wahala idan ya azumin? Allah ya ji kan iyaye ya sa mu wanye lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. A Imam Ibn Qudama a cikin Al-Mughni nasa, mujalladi na 4, a namba na 403, yana cewa rashin lafiya yana iya sa ajiye azumi, dogaro da aya ta Qur'ani, Suratul Baqara, aya ta 185, da Allah ta'ala yake cewa, "Wa man shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana mariban aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra." Dogaro da wannan aya yake cewa akwai cututtuka da shari'a ta ba da dama ana iya ajiye azumi idan mutum Allah ya jarabe shi da su, namiji ne ko mace. Duk wanda ya samu kansa, ya ce, a cikin jinyar da idan ya yi azumi ciwon zai iya karuwa da ke damunsa, kuma binciken likitanci tabbatar da ciwo zai karu, to a Musulunci ya halatta ya ajiye azumi. Na biyu, mutumin da bai da lafiya, yin azumin zai sa ko ciwon bai karu ba, samun sauƙi zai iya samun jinkiri, zai jinkirta, to a nan ma ya halatta yi mai ya ajiye azumi in za a samu jinkirin samun sauƙi. Sannan na uku ya sake cewa idan kuma yin azumin zai sa wata cuta sabuwa ta karu akan wanda ake da ita, to a nan ma ya halatta a haƙura da azumi. Sai na huɗu ya ce idan mutum lafiyarsa kalau, amma sai aka samu iya da wasu alamomi na idan ya yi azumi dalilin azumin zai kamu da sabuwar cuta da za ta cutar da shi, to shi ma ya halatta ya ajiye azumi. Saboda me? Saboda sauƙi na addinin Musulunci. Babu wani addini da yake da sauƙi irin addinin Musulunci. Ka duba duk abin da zai cutar da kai, Allah ta'ala sai ya ɗauke maka shi. Don me? Saboda Allah sauƙi yake nufi gare mu, ba me ba, ba tsanani ba. Shi yasa za ka ga duk karantarwar Musulunci babu wani abu mai wahala. In dai ka za ka ga abu ne mai sauƙi, saboda in an ce ka yi, in ba za ka iya masa, ga akwai hanyar da aka baka, to ba sai ka yin ba. Ba sai ka yin ba, akwai hanyar da zai cutar da kai. So kula ga wannan, idan yadda ka faɗa zai cutar da kai, kuma ka je ka ga likita wanda yake amintacce da ya san cutar na hakika, ya kuma ba da shawari cewa a haƙura da yin azumi, idan ka haƙura ba ka yi laifi ba. Ko da wannan cuta na sikila ne ko kuma kowace irin cuta, in dai likita da aka aminta da adalcinsa, aka kuma aminta da sanin likitancinsa, ya ce a haƙura da azumi, insha Allah ta'ala haƙuran iya da muhimmanci. Saboda Allah yana sha'awan duk sauƙin da ya ba mu mu zo wa sauƙin, kamar da yake kin in ya haramta abu mu aikata, sai mu yi ƙoƙari mu zo wa wannan sauƙi din. Na'am. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin malam, mutum zai iya buɗe Ƙur'ani ya yi karatu a sallan tarawihi? Idan ba zai iya yin sallan da ka ba, zai iya buɗe Ƙur'ani?" Eh, a magana mafi inganci zai iya buɗe Ƙur'ani. Akwai hadisi na Imam Bukhari rahimahullah da asalinsa mu'allaq ne, wanda yake namba na 245, cewa kana li Aisha gulam. Nana Aisha radiyallahu anha tana da wani yaro, a wata riwaya ma tace bawa ne. Idan za a yi limanci bai haddace Qur'ani ba, zai musu tarawihi, sai riƙe Qur'ani, sai ya tsaya gaba gare su, su suna bayansa, sai musu limanci. Da wannan malamai suka ce idan mutum bai da haddan Qur'ani, ya halatta da ikon Allah ya riƙe Qur'ani yayi wa mutane sallah. Har Ibn Wahab alaihi rahmatullah yana cewa kana khiyaruna yaqra'una min al-mushaf fi Ramadan. Yace daga cikin mutane masu nagarta da muka samu daga cikin magabatanmu wanda muka yi rayuwa da su, mutum yana iya tashi ya riƙe Qur'ani yana karantawa a cikin watan Ramadan yana sallah. So da aka yin sallah a cikin sallan tarawihi, ko mutum yayi daga kirjinsa abin da Allah ta'ala ya sa ya haddace, ko mutum yayi daga Qur'ani ya buɗe yana karanta, duka wanda aka yi insha Allah ta'ala sallar tayi. Abinda malamai ba su cika so ba shine in liman ya riƙe yana da buƙata, to kai da kake bayansa, so wannan kai ka haƙura da riƙe bayan kana bayan liman kuma shi ya fi dacewa. Saboda me? Saboda ai aikin karatun ba naka ba ne, na liman ne.
Idan kuma aka yi sa'a, sai dai in liman din ne ya buƙaci a wurin ba wani mahaddaci, sai ce to mutum ɗaya riƙe Ƙur'ani, in na samu matsala ya tada ni, to nan babu laifi. Amma in kuma haka kawai akwai aramomi a bayan liman, duk inda ya tuntuɓe akwai masu iya ɗan tada shi, kuma kai ka ce za ka riƙe a babin me? Kuma sai ka ga daga ranar da aka riƙe, sai ga masu yi wa liman gyara sun yi tsananin yawa. Shine babbar matsalar da muke shiga ciki. Daga ya ɗan yi tuntuɓe, ga aramomi a baya sun ɗan bashi ɗan sakan 10 ko zai tuna. Haka ake so. In mutum ya tuntuɓe ana ɗan barinsa tukuna, sai ya ɗan dawo, zai ɗan yi ribas haka. In ya canja giya sai kaga ya wuce. In ya canja giya sai ya wuce. To amma kai yana ɗan shiga yashi sai ka tada shi. To duk arama bai cika san haka da wuri ba. Ba ku ga yadda nake bin arama a hankali a hankali ba? Eh, dan wani lokaci suka ɗan taɓa abun sai ka ɗan rabu da su, suka ce arama, arama. Kun san mu garda haka muka tashi. Mun tashi muna karatu, karatun allo gaban malamanmu. Ban taɓa jin ana darasu malam ya yi tuntuɓe wani ya ce malam ka yi kuskure ba. Kwarar da mun zo mun zauna ana darasu, akwai manyan gardawan, mu kuma yan ƙananan almajirai ne a wurin, ana lokacin haddan Qur'ani. Ina tuna malam ya zo yana darasu, Allah ya ji kansa. Yana cikin darasu sai ya zo ya taɓa wani abu, sai ya ci arama, arama, arama. Ba za a ce ka yi kuskure ba, arama, arama. Ya dawo ya sake, aka ce arama, arama, arama. Ya sake dawowa, ka san Qur'ani yadda yake. Wallahi ya sake zuwa zai wuce, abun bai ba ga arama, arama. Kuma ya rubuta Qur'ani da hannu har ya gaji. Don shi in ka tambaye shi abubuwan da suka fi komai sauƙi a duniya, shine ya rubuta maka wannan daga bismillah, daga alhamdu zuwa minal jinnati wan nas. Shine kawai ya zauna ya rubuta, kuna taɗi ma zai rubuta maka shafi 30, 40. Amma ranar abun haka ya faru, so da ya ga sai ya ce a gyara, kowa ba zai iya ba saboda girmamawa. Sai ya tashi a wajen darasin sai ya shiga gida. Sai aka ɗan ɗauki alƙalamin, sai aka ɗan sa abin da aka malamin bai gani ba. Da ya dawo sai ya ga wajen, sai ya ce Allah ya muku albarka, sai aka wuce. Amma ba wanda zai gyara a idonsa. Ta Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Muna cikin Suratul Baqara, yau za mu tashi insha Allah ta'ala akan darasi na 7 a daidai kan aya ta nawa a rama? Aya ta 260 da 67. Na'am, insha Allah ta'ala, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين.
Jazakumullahu khaira.
Amin ya.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani, anfiqu, ku ciyar, min tayyibati, daga daddada dan ababe, ma kasabtum, abin da kuka samu ko na riba ko a cikin sana'ar ku, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, haka kuma ku ciyar daga abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa. Wala tayammamul khabitha minhu, kada ku riƙa nufan mai muni a cikinsa, tunfiquna, kuna ciyar da mai munin, walastum, alhali ku, bi akhidina, masu ku ba masu son karɓan sa ba ne, illa an tughmidu fihi, sai dai in dole ta kama ku. Wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, ghaniyun, mawadaci ne, hamidun, mai godiya ne kuma godadde ne. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani. Kamar yadda nake yawan tunatar da mu a daidai wannan munasaba din, duk inda Allah ya kira masu imani, kamar yadda Ibn Abbas, Ibn Mas'ud ya faɗa radiyallahu anhu, shine dan umurni ko dan hani. Yace idza sami'ta Allah yaqul ya ayyuhal ladina amanu, idan ka ji Allah yana cewa ya ku wanda kuka yi imani, to ka kai kunnen ka wurin. Imma al-amru tu'mar bihi wa imma an-nahyu tunha an. Ko ya zama umurni ne za a ce maka yi ka ce na yi, ko kuma hani ne za a ce maka bari ka ce kayi ne ka bari. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. A cikin wannan aya sai aka samu umurnin kuma aka samu hanin. Kaga umurnin sai ya ce anfiqu, ku ciyar. Hani kuma ya ce wala tayammamul khabitha. Don haka a cikin aya ɗaya an umurci masu imani da su yi kuma an hane su da su nisanta. Mafhum? Tayyib. Don haka in aka kira masu imani aka umurce su da aikin, malaman Qur'ani suka ce ana son su yi aikin dan imanin su ne. Don haka sai ka ce ya ayyuhal ladina amanu li imanikum anfiqu. Ya ku masu imani, dalilin wannan imanin naku to ku ciyar. Mafhum? Tayyib. Anfiqu, ku ciyar, wannan fi'ilul amr ne. Sai ka kaddara fa'ilin shine damirun mustatirun taqdiruhum antum ayyuhal mu'minun. Ku ciyar ku masu imani min tayyibat, daga daɗaɗan ababe da Allah ta'ala ya halitta muku. Dukkan wani abu wanda yake mai daɗi da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, to sai ku ci daga gare shi. Kulu min tayyibat, daga cikin daɗaɗan ababe. Duk abin da Allah ya ce halal ne to iya da daɗi. Maybe wani baka son ka ci shi, babu laifi in ka ki ci. An zo za a yi buɗe baki, an kawo ga shinkafa, an kawo tuwon masara da miyan kuka, an kawo gwatan doya ko kaza, kowa sai zaɓi wanda yake so. In wanda ya ce gwatan doya yake so bai laifi ba, wanda ya ce na son tuwo da miyan kuka bai laifi ba, duka kowa sai ya zaɓa. Wai son wani kin wani, abin da baka so shine kuma wani abin da yake so. So da haka abin da Allah ya halatta mana min tayyibat ne. So amma duk abin da ya halatta in dai halal ne, babu wani abu ɗaya da Allah ta'ala ya halitta wanda yake mai cutar da al'umma in dai halal ne. Shi yasa Ibnu Usaymin rahimahullah yake cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wa darar, fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Shi addini ya zo ne don ya datar da mutum. Ba abin da yasa aka sharanta mana addini sai dai don a sa mu zama mutane na ƙwarai, don a sa mu ji daɗin rayuwa, don a sa mu yi rayuwar ba cuta ba cutarwa. Shi yasa ya ce duk abin da zai amfanar da kai ko zai amfanar da al'umma a musulunci halal ne, duk abin da zai cutar haramun ne. Sai ce duk inda aka samu daidaituwan amfanarwa da cutarwa 50-50, amfaninsa 50, cutarwa 50 cikin 100, to a musulunci abin ba za a yi shi ba. Ba a yin aiki sai wanda amfanin ya fi cutarwan yawa, amma in daidai suke to sai a haƙura. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce mu ciyar daga daɗa da ababe ma kasabtum, abin da muka samu na alkasabu. In an ce alkasabu, idan kasuwanci kake, duk abin da ka samu ya shiga cikin ma kasabtum. Idan kai mai sana'ar hannu ne, kafinta ne, makaniki ne, ya shiga cikin ma kasabtum. Idan kaya kake sayarwa, kana sai da yadi ne, kayan abinci ne, ka shiga cikin ma kasabtum. Keke kake sayarwa ko mashina ne, ya shiga cikin ma kasabtum. Shushaina kake yi, ya shiga cikin ma kasabtum. Magini ne, ya shiga cikin ma kasabtum.
Aiki kake a biya ka a wata ya shiga cikin ma kasabtum. Akwai ciyarwa na wajibi, akwai ciyarwa da aka faɗaitar. Na wajibi shine zakka. Na biyu da aka kuma yake zama wajibi shine na iyalai da kuma na taimako a lokacin da addini ke buƙatar taimakonka. Bayan nan kuma akwai ciyarwa na sunna da an kwadaitar, shine taimaka mutane gwargwado za ka iya daga lokaci zuwa lokaci. Kaga yadda ake a ƙasar Saudi irin watan Ramadan ɗin nan, sai ka zo ka samu wani ya zo allaji ne, mai iya yiwa duka jihar ku ba mai kuɗinsa ko duka zon ɗin ku babu, amma da kansa zai zo bakin harami ya jera motoci ana karɓar abinci ana raba mutane, kuma shi yake godiya ga masu karɓar abinci. Shukuran, shukuran, ana bayarwa ka sai ce shukuran, yana murna wai an baka ana gode maka. Mu ko mutanenmu da san banza ɗan sabil, sai ka ga a Najeriya allaji ne, allaji da kake ji da zai gani yana karɓar sabil. In kai magana ce man taraka baki suddan fa huwa jahilun aw majnunun ba. Zai ga mutum babba ne wani daga ce maka sabil ne ba kuma ya bar sabil. Har ma lokacin mutum ya karɓi abincin yayi yawa ya je ɗaki ya ajiye sai ya rufe tukunna a zubar da shi. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan ababen da kuka samu ta waɗannan hanyoyi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, haka kuma daga cikin ababen da aka fitar muku daga cikin ƙasa. Yanzu duniyar nan ka kalle ta gaba ɗaya, wa yake sarrafa ta? Allah ne yake yi. Amma su wane ne Allah ya ba su ilimin da suke jujjuya duniya da mu ne mutane. Zaka duk abin da ke fita a cikin ƙasar nan Allah ya yi shi ne don mu mu ji daɗi. Ƙara ma za ka ba mu aya?
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Na'am, wannan cikin suratul Baqara aya ta 29. Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shi halitta muku duk abin da ke ƙasar nan gaba ɗaya, sai ce jami'an. Dan mu Allah ya halitta. Shi za ka ga ƙasar a ɗauke ta a tona ta, a gina ɗaki mu shiga ciki, a gina makaranta mu shiga mu yi karatu, a gina wurin ibada mu shiga mu yi ibada, a gina kasuwa mu shiga mu yi kasuwanci, a gina ofis mu shiga mu yi aiki. Duk inda aka yi da ƙasa za ka ga mu muke amfanuwa da ita. Da ƙasar ake haɗawa a kwama da wasu abubuwa a cikin ƙasar a yi kwalta mu tuka keke ko mashin ko mota a kai. Daga cikin ƙasar ake fito da masara, ake fito da gero, daga ciki ake fito da hatta shinkafa, komai sai ya sa jijiyarsa a ƙasa ya tsiro daga ƙasar mu amfana da shi. Daga ƙasar ake fito da man fetur da ake sawa a mota, daga ciki ake fito da man da ake samun wutar lantarki, daga ciki ake fito da abin da ake tada janareto. Duk waɗannan ababe da gani sai ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Da wannan malamai suka ce duk abin da ya fito a cikin ƙasa in ba a samu nassin da ya ce haramun ba ne to asalin sa halal ne. Saboda wannan aya din ka'ida ce, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ita wannan aya ka'ida ce. Don haka Allah shi yasa yake cewa wa mimma akhrajna lakum min al-ard, abunda muka cire muku daga ƙasa, wala tayammamul khabitha minhu. Kalmar at-tayammum shine al-qasd, shine kar ku nufi. Al-khabith kuma shine ar-radi. Radi abu wanda yake mai muni, ba wai kazanta ba, a'a, kar ku riƙa ɗaukan abu mai muni minhu daga abun da ya fito daga ƙasar ko daga abun da kuka samu na arziki, tunfiquna, kuna ciyar da shi. In za ku ciyar, kar ku riƙa ciyar da mai muni, alhali ku walastum bi akhidhihi, ku ba ku so kuma ku karɓe shi, illa an tughmidu fihi, sai dai in dole ta kama ku. Me ake nufi a nan shine kar mu waye gari mu komai muna son mai kyau, amma in za mu yi sadaka ko taimako sai mu ba da mai muni. Mu zama abun da muke so shi muke bayarwa. Irin abincin da kake ci a gida in za ka yi sadaka, ka yi sadakan irinsa. Irin abun da kake sha a gida in za ka yi sadaka, ka yi irinsa. Irin kayan da kake sawa in za ka yi sadaka, ka yi ne ka ba da irinsa. Shine ana son irin abun da kake so shi za ka bayar. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu idan ya mallaki wata kadara, Idan wani ya gani ya ce, "Kai, wannan dokin kan nan ya mun kyau, yana da kyau," sai aka ce, "Wallahi yana da kyau," sai ce, "To na ba da shi fi sabilillah." Shi duk abin da aka yaba, to shi shine na ciyarwa. Me dalili? Saboda yayi biyayya zuwa ga wannan aya da makamanciyarta. Duk abin da aka yaba, to shi ya zama na kyauta kenan. In ku sai aka ce ya yana da kyau, ba dai sosai ba, sai ce to wannan nawa ne. Amma abin da aka yi ba wannan kuma na taimako ne fi sabilillah zai ba da shi. Yana cikin abin da na koya a wurin mahaifiya, Allah ya gafarta mata, ya cikanta, ya yafe mata, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinta. Idan muka zo muna yara za mu ci abinci, ba ta yarda mu ci abinci mu saka hannu a cikin mu bata ya saura a bawa almajiri. Sai da ce a'a, in an ka abincin ga tuwo a kwanansa daban, ga miya, sai a kawo faranti ko wani kwano, sai a ce ka riƙa yanka kana ci, don in baka cinye sauran bai zama an ba da shi da darajarsa. Kar a sa hannu a haɗa a bata tukunna a yi sadaka. Shi yasa abin da na koya auren ta, ba ta iya sadakar abincin da aka bata, sai dai wanda ba a taɓa ba. Amin ya hayyu ya qayyum. Na taɓa ɗaukar ta wani lokaci ta zo waje na ta huta. Da ta zo inda nake sai ta ci abinci, ta karɓi plate ta ɗan ci abinci, da ta taɓa kaɗan, ta ɗan ɗauki nama kaɗan ta taɓa, sai ta ajiye sauran. Sai ta ce a kira almajiri. Sai na ce ai ba almajiri a garin nan. Ta ce babu. Na ce, ta ce babu, babu, babu. Ta ce to gobe a mai da ni gida. Ta ce ai ba zai zaman ba zai yi ba, ba ko almajiri a gari. Ta ce ba zai zauna a wurin ba. Da ƙyar aka samu a lokacin ta yi kwana 3, saboda ba za ta iya zama garin da ba almajiri ba. So in za ta zo dole sai ya nemo wasu ɗan yara biyu ko uku almajirai, sai a haɗa su da ita, sai ta zama uwar ɗaki. Duk safe su zo ta ɗan musu kyauta, in na ci abinci su ci tare su yi taɗi. Saboda haka ta tashi har wasu almajiran da ta tashi a gabansu har aure ta musu, kuma da irin haka aka fara. So da haka ba ta zama garin da ita babu ma almajiri. In kuma ta samu almajiri, to daga nan ya gama bara, ta zama uwa a wurin ta, zai zo ya ci abinci a nan, za a mar ɗinkin kayan sallah, duk abin da ya dame shi a nan za a yi. Mun tashi mun samu almajiran da ake kula da su, sai muka ɗauka ma 'yan gidanmu ne, sannan muka yi wayo muka gane ba 'yan gidan ba ne. Amma duk wannan zaman ban taɓa ga an ba da abinci mai muni ba. Iya cikin irin ɗabi'un magabata da muka rasa a yau. Su da suka ga almajiran kwashewa ma suka mai da su ‘ya'yansu kawai. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu. Don haka walastum bi akhirihi illa an tughmidu fihi. Ku babu so karɓi mai muni sai dai in ya zama dole, shine karahiya. Kowa bai son mai muni sai mai kyau. To tunda kai mai kyau kake so, to don Allah kai ma in zaka ba da taimako ka ba da mai kyau. Akwai hadisi a Muslim, hadisi na 1482, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare ke cewa may yuridu ay yuzahzaha minan nari wa yudkhil aljanna falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nasi bima yuhibbu an yu'ta ilayhi. Muhallu shahid, manzo Allah yake cewa wanda yake so a nisantar da shi daga wuta a kai shi aljanna, to ya riƙa mu'amalantar mutane da irin abin da yake so a mu'amalance shi, kuma ya riƙa zuwa wa mutane da irin abin da yake so a masa. Yadda kake so mutane su maka, to kai ma ka mu'amalance su haka. Duk abin da baka so kar ka yi wani. Sannan kuma da ƙarshe ke cewa ya wayi gari kuma mutuwarsa ta zo masa yana mai imani da Allah da gobe kiyama. Wannan hadisi ya dace da wannan aya, shine kar mutum yi abin da baya so. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa alamu, kusani, anna Allah, lalle Allah, ghaniyun, mawadaci ne, hamidun, daga kalmar hamida ne, godiya. Hamidun ala wazani fa'ilun. A wurin malaman sarraf, in an gina kalma akan mizanin fa'il, yana ɗaukan fa'ilun, yana ɗaukan maf'ulun, duk ana iya fasara. Za ka ce hamidun yana ɗaukan fa'ilun, Allah mai godiya ne, saboda hadisi ya tabbatar da Allah yana godiya. In ka ɗauke shi ala wazani fa'il, yana ɗaukan kuma maf'ulun, sai zama Allah abun godiya ne. Shine ya dace mu mu gode masa. Wajibi ne kuma mu gode wa Allah subhanahu wata'ala akan ni'imomin da ya mana wanda ba za su kirgu ba. Duk abin da muka gani a bayan ƙasa, Allah ya yi dan mu ne.
Babban darasi a wannan ayar shine muhimmancin ciyarwa. Na biyu, in za mu riƙa ciyarwa, mu riƙa ciyarwa da abin da muke so. In za ka yi ɗinki, ka koyi al'adar, sai ka ɗinka kaya set biyar, sai ka ɗauki uku, sai ka ba da guda biyu. In ka tashi sai ka yi guda uku, sai ka ɗauki biyu, sai ka ba da guda ɗaya. Ka ɗan yi cefane na ɗan abun sha'awa a gidanka, Allah baka hali, ka sayi kaji biyu, sai ka ɗan sayi kaza guda da sai ka ce a kai wa makwabtanka. Ka je ka sayi katon ɗin ruwa biyar, in ka zo sai ka ce ƙwaya ɗin nan da Allah aika gidan makwabta nan fi sabi a ba su. Irin abin da kake sha'awa, ka koyi ɗabi'ar ɗaukan wani ɓangaren sa ka kyautata. Kar ka saba wai kai kullum baka ba da abu sai abin da baka buƙata. Riga sai ta lalace ta yi faci, sai ka ce to wannan kan ai na Allah ne wannan. Ba haka ake yi ba. Shi wanda ake so din shine na Allah. Mafhum? Tayyib, haka mu riƙa koyan ɗabi'ar haka. In almajirai za mu bawa, in talaka za mu taimaka, idan makwabci za mu taimaka, mu koyi ɗabi'ar ba da abin da muke so. Mu koyi ɗabi'ar mutuntawa. Kuma wannan mutuntawan ba wai sai ga masoyinka ba, har ga makiyinka a musulunci sai ka masa. Mu duba irin kissosin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kissa da Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kakkawo ta. Yana da makwabciya da take ba musulma ba ce. In ta tashi ta karɓi duk sharan gidanta sai ta zuba a gidansa, amma bai taɓa tamka mata ba. In ta zuba sai sa a tattara sharan sai a ji a zuba. Bayan kwanaki sai dai na ga ana zuba shara a gidansa. Sai bincika aka ce ba ta da lafiya, sai je gaishe ta. Ya binciki lafiyar ta, ya taimake ta. Akan wanne ya zama sanadiyar shiryarta. To yanzu kaddara kai ne ya kawai makwabci kawai ya ɗauko shara daga gidansa ya kwaba maka. Allah ne ya kiyaye. Shi yasa saka sharri da alkhairi yana da wahala. A yi sharri kai alheri yana da wahala, amma dole sai ka koya ka zama musulmi na kware. Duk yadda aka yi sharri kai kai alheri yana da tsananin wahala, amma dole sai ka koya. Duk yadda mai sharri ya maka sharri, kai ka masa alheri. Kar ka kuskura ka koyi saka sharri da sharri, ka riƙa saka sharri da alheri. To da wannan ne ake nasara. Mafhum? Tayyib, haka Allah mai godiya ne kuma ya cancanci a gode masa. Ya Allah ta'ala, muna gode maka. Na'am.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Ash-shaytanu, shi shaytan, ya'idukumul faqara, yana muku alkawari, wato yana muku barazana da talauci. Wa ya'murukum, yana umurtan ku, bil fahasha, da alfasha. Wallahu, Allah kuma, ya'idukum, yana muku alkawarin, maghfiratan minhu, gafara daga gare shi, wa fadla, da falala. Wallahu, Allah, wasi'un, mai yalwatawa ne, alimun, mai ilimi ne. Kalmar ash-shaytan suna ne na iblis. Ash-shaytan ay al-iblis, hada ismun min asma'i iblis. Iya daga cikin sunayen iblis sai a ce ash-shaytan. Yana da sunaye da yawa. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum, yana muku alkawari, ay yuhaddidukum, yana yawan muku barazana da me? Alfaqar, da talauci. Idan zaka taimaka sai ya ce kai Alhaji Ɗanladi, ka duba fa sosai ba, ga kuɗin makaranta baka biya ba, yara kaga za su koma any moment. Na biyu, ga family house kun nan kaga har yanzu ba a gama gyaran sa ba, akwai aiki gaba gare ka matuƙa da gaske. Na uku kuma, kana gani gaskiya bukatu na rayuwa yau da kullum suna da yawa, kuma fa kar ka manta fa jiya ma fa aikin alheri, shekaran jiya ba kai lafiya kan ba kai kai kaza ba, sai ka tuna maka na baya dan kar ka sa kan gaba. Shine ya idukumul faqara. Daga za ka yi alheri sai maka da wasu matsaloli da ke gaba gare ka birjik da baka gama da sai ka ce kai, Allah ya taimake ni. Maimakon ka ba da 100,000 sai ka ce to bari mu duba, hajiya ba su 2,000 ne na Allah baya kaɗan. In ku kai rashin sa'an iyali sai da ce haba Alhaji, 2,000 ya yawa, ai in ka ba da 500 yauwa hajiya, ai da ban shi addini nasiha ne, to ki ba su 500 ɗin. To shine ash-shaytanu ya'idukumul faqara. Daga za ka yi alheri sai ya riƙa maka barazana, kai akwai talauci, za ka talauce fa, za ka talauce yanzu yanzu, in ka rasa kaiwa zai baka.
Yanzu duk ka je ka bayar, kai kuma zai baka. Shine ya idukumul faqara. Kuma duk inda za ka yi aikin alheri na kirki, sai tuna maka wannan, sai tuna maka wasu abubuwan da ke gaba gare ka da baka yi ba, ƙalubale da yawa. Kuma sai tuna maka, to ga fa yarka ma za ka yi aurenta, ga kuɗin makarantar wane, ga wane ma fa kaza. Kai, haka ne fa, ashe gara ma da tuna. To sai ka fara, shine ya idukumul faqara. Amma fa ba nan kadai ba, wa ya amurukum bil fasha. In abu kuma na alfasha ne ko na sabon Allah, to a nan kuma yana ne yana tunkuɗa ku je ku aikata shi, yana tunkuɗa ku. Daga an ɗauko wani shirme da bai da asali kwata-kwata, sai riƙa cewa in fa ka bayar za a san ka bayar. Ka ga yanzu a layi ake fa a rediyo, kana faɗa za a ji sunanka duk duniya ka bayar. Sai sa ka ɗauki dukiya sai kai cikin wata kacaniya. Kana zaune wani sai zo ya ce a taimaka, liman ya zo da Allah ana expansion na masallaci, a taimaka. Sai ka ce to a ɗan bamu lokaci. Ka fito kuma sai ga wani da ɗan abinsa yana kiɗa, Allaji kenan, Allah ya taimake ka Allaji. Sai riƙa maka kiɗa, ya mijin Hawa baban Mamman, wo mijin Hawa baban Mamman, wo mijin Hawa baban Mamman. Sai ka riƙa jin kanka na kumburi. Haka ne na ji ko Zubairu a gansu ko shine waye amurkum bil fasha. In dai aka ɗauko wata kacaniya fadan sai kumbura maka kanka, to sai ka ji take an yi. Amma in harkar Allah ne, sai tana maka ko matsalolin da ke kanka da baka gama da su ba. Shine wa ya'murukum bil fahsha. Kaga duk aikin Allah shedan bai so a yi, kuma duk aikin shedan to a nan kuma zai tsaya sai ya sa ya ga an yi. Ke sa har a yanzu kaga an yi taron kaddamar da kuɗi, aka samu kuɗi fiye da abin da aka buƙata, to ba aikin Allah ba ne mafiya yawa. Kullum aka yi taron gina masallaci ko makaranta ko gidauniyar marayu ko gidauniyar masu ƙaramin ƙarfi ko aikin gayya, sai ka ga gibi mai girma. Sai a yi taruwa a jiha ana so a yi wani aikin addini na miliyan 100, sai a gama don sai a samu 1.7 miliyan naira. A 1.7 din cash din duka 170,000 ne, sauran duka alkawari ne. Wanda ya alkawarin daga ranar ya sauka a wurin ya bayani ya ba da 100,000 ga jama'a, in ya sauka daga nan ba zai ƙara ɗaukan wayan ku ba. Amma in harka ce ta duniya, to a nan kuma akan iya taruwa neman gudumawa, a samu gudumawa da tafi abin da ake buƙata. Shi yasa yin aikin Allah yana da wahala. Babban abin da za mu koya a nan wuri shine shi shaidan menene? Shi Allah masoyinmu ne, shaidan makiyinmu ne.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Bahaushe ya ce wai ba a rasa nono a riga. Numfashin ma ban sauke ba sai na ana ba da aya. Allah ya ji kan ƙaran ma. Suratul Fatir aya ta 6. Allah ta'ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaytan gare ku makiyi ne, fattakhiduhu aduwwa, ku riƙe shi a matsayin makiyi. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran rundunarsa ne don su zama tare da shi a cikin wutar me? Wutar sa'ir. Amma shaidan makiyinku ne, ku riƙe shi a matsayin me? Matsayin makiyi. In ku riƙe shi a matsayin makiyi, to insha Allah ta'ala kun yi nasara. Kuma again aya tana ƙara tabbatar mana da cewa shaidan iya da dabara. Wannan dabara kuma shine yana koya mana almubozaranci. Duk inda aikin Allah ne to shaidan bai bari, amma aikin da yake kuma ba na Allah ba ne, ko zai lalata tarbiyya ko zai kawo sabon Allah, ranar shaidan kuma zai samu aikata shi.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Wannan zai zama suratul Isra aya ta 27. Allah ya ce innal mubaddirina, lalle masu almubozaranci, kanu sun kasance ikhwana shayatin, ƴan uwan shaydanu ne. So duk wanda ya biye wannan aya ya zama yayi biyayya ga inna shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, to muhallu shahid ya zama dan uwan shaytan.
Allah ta'ala ya kare. Shi yasa addini baya son a riƙa ɗaukan dukiya ana sawa cikin abun da zai cutar da al'umma ko zai ɓata tarbiyya. Ya zama Allah ya baka dukiya, ya zama kana aiki da ita wajen promoting alheri ne, taimakon marayu ne, gajiyayyu ne. Ka je ƙauye ku ka duba yara da suka lalace, kai tattara su, ɗauke su, kai su makaranta, biya kuɗin makarantar. Kana da hali, je ka garin ku kai vocational center, a karantar da matasa kafintanci, wasu a koya musu ɗinki, wasu a koya musu gyaran fridge, wasu su zama electricians. Ka zama tsarin ka shine abin da Allah ya baka taimakawa al'umma ta ɓangaren da zai gyara al'umma, ba ɓangaren da zai lalata ta ba. Mafhum? Tayyib. Don haka ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Wallahu, shi kuma Allah, ya'idukum, yana muku alƙawari. Shaidan yana muku biyu, Allah kuma yana muku biyu a nan. Shine maghfiratan minhu. Allah yana muku alƙawarin gafara wa fadla da wadata. Wadata. Shi Allah yana faɗa ayoyi da yawa cewa mai bayarwa baya rasawa. Ma sadaqat ma naqasa sadaqatun min malin. Ciyarwa don Allah bai taba mai da kai talaka ba. Wanda ya bayar, Allah zai taimake shi. Mala'iku na saukowa, Allahumma ati munfiqan khalafan. Shine Allah kuma yana gaya muku in kun bayar zai ƙara muku, in kun taimaka zai taimake ku. Shine falala din. So da haka a nan wurin ababe biyu da Allah yake yi kishiyoyin abubuwan da shaidan yake ne. Kaga wallahu ya idukum maghfiratan minhu. Maghfira wanne ne kishiyarsa a cikin ayyukan shaidan guda biyu? Shine alfasha. Maghfiratan minhu shine kishiyar alfasha din. Wa fadila kuma kishiyar alfaqar. Shi shaidan ya ce za ku talauce in kun yi sallah, kuma ya ce in kun yi dan ni zan ƙara muku. Shi shaidan yana shigar da ku alfasha, Allah kuma ya ce a in kun yi kuskure zan yafe muku. Wallahu, Allah, wasi'un, mai yalwatawa ne, alimun, kuma mai ilimi ne. Allah mai yalwatawa ne kuma mai menene? Mai ilimi ne. Allah ta'ala yana na mana zai yalwata mana idan muka taimaka, zai taimake mu. Yana kuma da ilimi, duk abin da muka yi Allah ta'ala ya sani. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa ya kuma yalwata mana daga cikin rahamarsa. Na'am.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Yu'til hikmata, Allah yana ba da hikimarsa mai yasha, ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikmata, wanda Allah ya bashi hikima, faqad haqiqa utiya, an bashi khairan kathira, alheri mai yawa. Jama'a, ko sarkin garinmu ya ce alheri iya da yawa, ai babbar magana ne. Bare Allah da kansa ya ce alheri mai yawa ne. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Babu mai wa'astuwa sai mutane masu hangen nesa, masu zurfin tunani. Yu'til hikimata, kalmar yu'ta daga ata ne. Ma yu'ti ai shine yu'ti, yu'ti shine yu'ti. Amma idan kalma ta zo akan siga na ata, tana iya maf'ulai ni guda biyu na sama. Kamar yadda muka sani ai maf'ul yana ɗaukar fataha ne ko? Fa'il yana ɗaukar me? Rufu'a. To ita yu'ti in ta zo tana samun maf'ulai guda biyu, sai ta musu nasaba, ta sa fata a kansu ta wuce. So a nan ina maf'ulai guda biyu da ta yi wa? Al-maf'ulul awwal shine al-hikmat. Aina al-maf'ul ath-thani? Shine man yasha. Yu'ti al-hikmata, al-hikmata al-maf'ul al-awwal mansub, man yasha kuma shine wanda ya fada muhalli na maf'ul ath-thani. In ka kaddara sunan mutum zai fito fili, shine yu'ti Allahu al-hikmata Muhammadan. Sai ka ga fito fili saboda ka kaddara Muhammad a wurin. So da ka duk inda kaga yu'ti to yana ɗaukan waɗannan maf'ulai biyu ne. Yu'til hikmata, Allah ta'ala yana ba da hikima mai yasha, ga duk wani wanda ya so. Haka kawai Allah zai zaɓi mutum ba ɗan kowa ba sai ya ba shi hikima. Wani hikimarsa a karatu ne, wani hikimarsa a iya magana ne. Wani ya zauna ya yi magana sai ka ɗauka da Allah ina ya je koyi maganar nan ne.
Wani hikimarsa a sana'arsa ce, in ɗinki ne maka sai ka sha mamaki, in gini ya maka sai ka sha mamaki. Saboda me? Saboda Allah ta'ala yana ba da wani ga wanda ya so, ya ba wa fari, ya ba wa baki, ya ba wa ɗan birni, ya ba wa ɗan ƙauye, ya ba wa balarabe, ya ba wa bature, ya ba wa baƙar fata, ya ba wa namiji, ya ba wa mace. Kowa Allah ya ga dama na ɗauka ya ba shi hikima. Yana iya baka wani abu, ya hana ka wani abu. Ma'anar hikima shine ya zama akwai hanyoyi da yawa na yin abu ɗaya, kai sai ka kawo hanya da tafi kowace sauƙi da ƙarancin cin lokaci da ƙarancin kashe kuɗi, in akwai kashe kuɗi wajen aikata abu. To shine hikima, wato hanya mafi sauƙi na yin nasara kan abin da ake son a yi nasara, da tafi kowace sauƙi, sauƙi a lokaci, sauƙi a aiki da gabbai, sauƙi a kashe kuɗi, sauƙi a kan cin lokaci, sauƙi a kan buƙatar ƙarancin adadin mutane, komai sai zama mai sauƙi ne. Allah ta'ala ya ce yana ba da hikima ga wanda ya so. Annabawa da Allah ya ba su annabta da manzanci duka na cikin hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala. Yau a cikin mu a nan akwai wanda Allah ya ba su hikimomi da yawa. Wani a nan a sana'a ya zo yana magana da hikimar da Allah ya bashi, sai ka zama ɗalibi. Baiwar da Allah ya bashi in ya zo yana magana akan ta, ni da aran ma sai mu zama 'yan kallo. Amma ta kila mu abin da muke ba kowa zai iya zuwa nan ya zauna ya yi ba. Haka ne? Shi kuma akwai abin da zai iya yi, ba za mu iya yi ba. To ita rayuwa haka take. Hikimomi na Allah bai takaita ya ba mutum da duk duniya ba, yana rabawa, babu kokonto ni'imomi da kuma hikimomin wasu sun fi wasu fintinkau, amma za ka ga duk mutum akwai burbuɗin wata hikima da Allah ta'ala ya bashi. Don haka yu'til hikimata mai yasha, Allah yana ba da hikimarsa ga wanda yake so. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da take bayyana hikimar wani bawan Allah. Mota ce ta zo wuce a ƙarƙashin wata gada, irin gada ta ƙasar ne. To mota na da tudu, tana ɗan shiga sai ta makale, saboda saman motan ya haɗu da rufin ɗin gada da sama ɗin. Aka zo a ja motar, ta ƙi jawowa. Wannan zuwa sai ga sun wuni suna son jawo, me suke so? Suka ce za su jawo ne, ta ƙi jawowa. Sai ce to a ɗan sace iskan mana kaɗan. Aka ɗan rage iskan, aka tsayar, sai aka ja, sai ta fita. Sai ce to kuke ta bata lokaci a cikin. Wani lokaci kuma a cikin hikimar akwai ɓata lokacin, shortcut ɗin ba zai yi ba, hikimar sai zama akwai jinkiri. To jinkirin shine hikima ɗin. Ɗan uwana mutumin ƙauye, ba fulatanin ƙauye, ya fito sai zo sa mutane a bakin kogi sun taru. Me ya faru? Ashe wani ne wai zai shiga kogin ya ƙetare, kuma bai iya iyo a ruwa ba, ruwan ya cinye shi, sai ya rasu a cikin ruwa. Ba fulatanin ƙauye zo ya ce me kuke kallo? Suka ce wallahi wani bawan Allah ne zai ƙetare ruwa kuma bai iya ba sosai, ruwan ya fi ƙarfin sai ya rasu, ga gawar nan a bakin ruwa. Sai ya ce to ya zaga kogin haka da kafa mana. Suka ce awa na haba, a zaga kogi haka har wani gari da kafa, har yaushe zai zaga? Ya ce to da yake kwanshe yanzu har yaushe zai farka? Tun da zagawan har yaushe, to yanzu da ya kwanta kuma har yaushe zai farka? Saboda haka sai ya ce to ni bari in zaga. Sai ya zaga da kafarsa, ya ce ya dawo, ya ce na je na dawo, shi kuma har yanzu bai tashi bai nake so shi an binne shi. Ya ce ba gashi ba, ya ce ba gashi ba. Don haka wa mai yu'tal hikimata, duk wanda aka bashi hikima, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi wanda yake mai yawa. Sai za ka ga a Qur'ani an ba wa mutane da yawa hikimomi. A ran maka babu ko da misalin baya da yawa.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم
Jazakumullahu khaira. Ko nan ya isa. Suratul Luqman aya ta 12 da kuma 13. Allah ta'ala ya ce ya ba wa laqad ataina Luqmana al-hikmata. Haƙiƙa mun ba wa Luqman hikima an yashkurillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru nafsi. Duk wanda ya gode wa Allah dan kansa yi. Luqman asalinsa ba annabi ba ne, salihin bawa ne, amma in kana bin hikam nasa zaka ga ƙololuwar hikima a gare shi. A wurin wasu malaman tafsiri irin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce Luqman asalinsa ma bawa ne, amma hikima ta kai iyaka. Ai ga ta a fili da Allah ya ba mu labarin ta Qur'ani. Yana da mai gidansa ya ce Luqman, ka je ka samu tinkiya ka yanka mu, ina so na ci naman tinkiya, amma in ka yanka ka kawo mun gabbai guda biyu a jikin tinkiya da suka fi kowaɗanne gabbai alheri a jikinta, wanda a jikin ɗan adam wanda tinkiya ke da shi. Wato ka kawo mun gabban tinkiya guda biyu wanda ɗan adam ya mallaka wanda sun fi kowaɗanne gabbai guda biyu alheri a jikinsa. Da ya yanka tinkiya aka gyara, sai ya kawo mai gidansa harshe da zuciya ya ajiye, ce da wannan zuciyar da harshe sun fi komai alheri a jikin ɗan adam. Me dalili? Ya ce duk abin da ka gani mutum ya yi na alheri daga zuciya ne. In zuciya ta ce a yi, sai a yi, sai bakin sai fada, sai bakin sai fada. Mafu tayyib. Bayan lokaci sai mai gidan ya ce kuma ka je ka ƙara yanka tinkiya, ka kawo mun gaɓɓai guda biyu a jikin tinkiyar wanda ɗan ake ke da shi wanda suka fi kowane gaɓɓai guda biyu sharri. Lukman da ya je yanka tinkiya ya gyara, sai ya kawo zuciya da harshe the same su ɗin. Ya ce to a na alheri su ka ce a sharrin masu ne. In suka yi kyau sun fi kowanne alheri, in suka lalace sun fi kowanne sharri. Don haka da alherin da sharrin duka a cikinsu ne. Mafhum? Tayyib. Don haka duk alheri da sharri a cikin su biyu ne. Don haka walaqad ataina Luqmana al-hikmata an yashkuru lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha ya bunayya aqimi as-salata wa amur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar wasbir ala ma asaba inna dhalika min azmi al-umur wa la tusayyir khaddaka lin-nasi wa la tamshi fil ardi maraha. Har dai zuwa ƙarshe, kan na cika ku da karatu.
Allahu akbar.
Idan ka duba irin tarbiyya da Luqman yayi wa ɗansa, ta ishe mu darasi, ka gane lalle mutum ne mai hikima da kuma Allah ta'ala ya bashi ne, ya bashi hikima. Mutum ne da Allah ta'ala ya bashi hikima. Wani lokaci hikima sai ka gama mutum ne da ba kowa ba Allah ya ba, kamar yadda ya ba wa Luqman a wancan lokacin. Allah yana iya ba wa likitanka hikima, yana iya ba wa mai gidanka hikima, yana iya ba wa yaronka hikima, Allah yana iya ba wa almajirinka hikima. Kowa da irin ni'imomi da Allah ta'ala yake bashi da hikimomi da yake iya bashi. Allah ya ce wa man yu'tal hikimata, duk wanda ya samu hikima, faqad haqiqa utiya khairan kathira, ya samu alheri mai yawa. Ga dai aran ma Allah ya bashi Qur'ani, shi ma Qur'ani hikima ne. Qur'ani hikima ne, saboda ud'u ila sabili rabbika bil hikima, ay bil Qur'an. Qur'ani ma hikima ne. Ka haddace Qur'ani ko ka iya tafsirin Qur'ani ko ka san ma'anarsa hikima ne. Cikin Nahal aya ta 125 ai hikima ne. Allah ya ce wa ma yadhakkaru, babu wanda suke wa'astuwa illa sai mutane ulul albab, ma'abota hankali da zurfin tunani. Mutanen da suke da hankali da kuma me Da zurfin tunani. Masu hankali da me? Da zurfin tunani. Su ne jama'ar da suke wa'astuwa. Duk mutumin da ke da hikima, ka kusance shi ka koyi hikimarsa. In a karatu ne ka koya, idan a sana'a ne ka koya, idan a yanayin aiki ne ya haɗa ka da shi a ma'aikata ko a kasuwa ko a ofis, in yana da wata hikima baka da ita, ka koya. Ai akwai karin magana na alhikimatu dallatul mu'min, aina ma wajadaha akhadhaha. Wato wisdom is a lost property of a believer. Wherever he sees it, he grasps it. Ita hikima wata dabba ce ɓatacciya ta mumini. Duk inda mumini ya ga hikima sai ya ɗauka. So duk inda ka ga hikima, ko a wajen wane ne, sai ka ɗauke ta, za ta maka amfani. Amma Allah ta'ala ya ce ba mai gane waɗannan amfanin ciyarwa fi sabilillahi, ba mai gane muhimmancin hikima, ba mai gane amfanin hikima, ba mai gane hikiman nan alheri ne mai yawa, illa ulul albab, sai mutane da suke ma'abota hankali. Albab, masu zurfin tunani, suke da hankali sosai. Don ƙur'ani magana ne na hankali, ba mai gane ƙur'ani sai mai hankali. Mafhum? Tayyib. Shi yasa da wannan yasa karin maganan da muke yi na Hausawa wani lokaci akwai ɗan kwaskwarima, wai sai a ce shari'a sabanin hankali. A'a, ita shari'a fintinkau hankali ne. Ita shari'ar in ka ga hankalinka bai gane hikimar da ya sa Allah ya abu ba, ba wai hankalinka ne ya saba ba, a'a, hikimar ne ta wuce hankalinka. Yanzu magabatanmu, kakanninmu da kakannin kakanninmu, idan mutum ya zo ya ga remote control zai ce maka sihiri ne. Kana nesa da talabijin sai ka danna sai ga yana zai ce a'a, wannan sihiri ne. In ka tada magabata shekara 800, 1000, ya ga jirgin sama, kace daga nan Abuja za a tashi a je a sauka a Madina kai tsaye a awa 4:30 a ziyarci masallacin fiyayyen halitta, zai ce a'a, ba zai ba, sihiri ne. A in ka duba akwai abubuwan da wasu malamai suka kawo sai su ce maka sihiri ne, amma yanzu sai a ce technology ne, ba sihiri ba ne. Saboda me? Saboda a lokacin iya fahimtar su kenan, sai su da hankali ba zai kama, sai ka ce to ya zama sihiri. Amma a yanzu sai ka gane ba sihiri ba ne. Kana zaune a nan sai ka ɗauki sai ka kira mutum a China, sai ya ɗauka, sai ku yi magana da shi, ko kuna gana da shi, kowa yana ganin ku physically, kai kana ganin sa, shi yana ganin ka, kuna ganawa. In ka ɗauko mutum shekara 500 ba aka tada shi a kabari zai ce sihiri ne, amma kai ba me za ka ce yanzu? Sai ka ce technology ne. Shi yasa Allah ya ce illa ulul albab. Duk inda hankalinka ya gajiya baka gane hikima, sai abin ya bayyana sai gane a ikon Allah, sai ka sallama zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da Qur'ani da abin da yake karantar da mu. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.